Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda gabansa ya faɗi da ta ambaci sunan Juwairiya. Ba zai ce ya manta da ita ba, amma sam baya son ya ji sunan, sai ya ji haka kawai gabansa ya faɗi. Zainab, bana son rainin wayo. Ni da gidana da kuma matata bani da ikon na ce ga inda zan ci abinci. Kuma da kika ce waccan za ta kawo min, to ba ita nake so ba, matata wacce nake da iko da ita nake son ta kawo min. Kuma ki je ki dawo, bacci nake son yi. Babu inda za ki. A ɗan kausashe ya faɗa yana hararta, wanda ya zamar masa ƙa'ida. Kamar wani mace, in dai aka gaya mishi ba daidai ba sai ya yi harara. Ya rufe hannunta ta yi ta ijiye wayarta tare da fara ƙorafi tana cewa, "Haba Hubbi, kai ma ka san na yi ƙoƙari ban je ko ina ba. Na baka lokacina na tsawon kwanaki." Ta ɗan matsa kusa da shi ta ce, "Yau fa bikin ƙanwar ƙawar Anty Fati ake yi. Ka ga ai ya zama dole na je ko?" Ta tambaye shi tare da tsare shi da ido. Kallon ta yayi bai ce komai ba, sai ya miƙe ya kunna tangamemen tibin da ke ɗakin, ya riƙe remote ya ce, "Dole ki je mana, gayyar soɗi. Ni dai na gama magana, ba inda za ki. Ke ko kishi na ba kya yi, ki ta sa 'yan aiki suna kawo min abinci, ko tunanin in canza miki ba kya yi?" Kusa da shi ta zauna tana faɗin, "Yarda da kai ne Hubbi. Allah in za a ban Ƙur'ani zan iya rantsewa a kan sam ba ni da haufi, ko da ba ka yi min alƙawari ba, ba za ka yi min kishiya ba, hankalina ba zai tashi ba. Saboda ban taɓa jin ka yaba wata mace ba." Ta ɗan kalle shi da murmushin yadda a fuskarta ta ci gaba da cewa, "Kuma duk abin da nake yi ai bana zuwa da ƙawayena waɗanda ba su da aure gidana saboda tsaro." Dariya ya yi jin abin da ta ce, ya miƙar da ita yana faɗin, "Okay baby na, ina godiya sosai da yardar da kika yi min. Kuma ke ɗin zazzafa ce ta ko'ina, ga kyau ga ilimi da tarin baiwa kala-kala. Ina gaya miki ba wata sai ke a nan." Ya nuna mata ƙirjin shi da babban yatsan shi. Dariya suka yi, ta yi hugging ɗinsa sannan ta manna masa kiss, ta ruga da sauri don ta ɗauko masa abincin. Duk da ranta bai so hakan ba, amma fitar ta rantse fa sai ta fita. Da haka ko da ta dawo haka ta ci gaba da lallaɓarsa har ya amince saboda ta dame shi. Kuma bacci yake son ya yi. Da sauri ta ɗauki ɗan gyalenta ta fice daga gidan. Bayan ya ci abinci ya ɗan miƙe tare da ba da tazara kafin ya kwanta. Saboda abincin da ya ci, sannan ya kwanta bacci. Juwairiya ta warke sumul bayan ɗan ciwon kwana 2 da ta yi. Ta zage tana aikinta cikin ƙosawa a ranta tana addu'ar Allah ya sa ta samu cikin ya ɗauke ta daga gidan. Ganin yadda Zainab ta maida ita baiwa, shi kuwa daga ranar bai ƙara neman ta ba. Tana falo aiki take yi, tana goge su TV da abin da ya kamata a goge a falon. Sosai ta maida hankalinta kan aikin da take yi, tana son ta gama ta ɗora girkin abinci. Ya fito daga ɗakinsa yana sanye cikin doguwar riga na jallabiya mai ruwan madara. Wayarsa riƙe a hannunsa, sam fuskarsa babu fara'a. Juwairiya ta saki ɗan ƙaramin tawul ɗin da take goge tibin da shi za ta ruga ganin ya fito. Amma sai ya yi maza ya riƙe mata hannu tare da kiran sunanta. Tsayawa kan dole ta yi tare da juya masa baya cikin tsananin kunyarsa. Juyo da ita ya yi, da murya mai sanyi ya fara magana. "Ban san tunaninki inda ya tafi ba tun daga ranar kin ɗauke wuta. Kin maida ni kamar wani dodo. Bayan kin san wannan kamar sharar fage ne a kan tsarinmu. Har zuwa ran da za mu cimma haƙarmu. Kowa ya huta da wahalar da kansa. Mu samu maslaha a rayuwarmu." Tana son ta yi mishi magana irin ya faɗa ta amsa mishi ko da maganar da ya yi mata babu daɗi. Amma kuma tana matuƙar jin nauyinsa, wanda ko haɗa ido a bisa kuskure ba ta so ta yi. Sai ta kau da fuskarta, a ranta tana faɗin, "Kai ne kake son ka cimma haƙarka, amma ni ina son na kasance da kai har abada. AM, ina son ka, burina ka ɗauke ni daga gidanka. Ni ma ka sama min ‘yanci na rayu da kai, duniya ta san mijina ne kai." Amma a fili sai ta yi ƙasa da kanta tana kallon ƙafafunsa.
Da suke da kyau da sha'awa. Ke ni fa bana ɗaukar rainin wayo, na ta miki magana kina sharewa. Ki buɗe baki ki min magana, kuma ni ban ce ki min kuka ba. Ya faɗa ganin ta yi raurau, idanunta sun kawo ruwa. Kamar umarni ya bata, sai ta yi ƙoƙarin mayarwa tana son kallon shi. AM ya saka hannunsa ya shammace ta kawai, ya cire mata hijabin jikinta yana faɗin, "Ni fa yanzu ban ga abin ɓoye-ɓoye a tsakaninmu ba. Bayan kin san ke ɗin matata ce, wanda aure ya bani damar mallakar ki a gurin makwaɗaicin ƙanin mahaifinki." Ta kau da kanta bata ce komai ba, sai kuma ta saka kuka. Dunƙule hijabin yayi ya jefar, ya ci gaba da faɗin, "Anyway, yanzu dai ni mai gida na ba da umarni, in dai daga ni sai ke ne a gidan, to amaryar wucin gadi kar ta ƙara saka hijabi. Ki bari sai in wanda kike jin kunya ta dawo sai ki saka abinki, amma ni da ke ai ba kunya tsakaninmu ko?" Ya gama maganar yana tambayar ta yana wani irin murmushi mai kama da na mugunta ko yana son shirya wani ƙeta. Juwairiya ta ji wani irin sanyi a ranta karon farko haɗuwarsa da AM. Yau ne rana ta farko da ya yi mata murmushi, duk da murmushin nasa da wata manufa ya yi. Amma hakan ya ba ta matuƙar citta a ranta. Ta matsa daga kusa da shi ganin irin ƙare ma jikinta kallon da yake. Ta fara tafiya a hankali. Juwaira ta tsaya cak daga tafiyar da take yi, amma bata juyo ba. Shi ya taho har inda take ya matsa kusa da kunnenta ya ce, "Ina za ki, matar wucin gadi? Ai ban gama magana ba, kin san ya kamata a ɗora daga inda aka tsaya ko?" Banza da shi tai tana mamakin wai haka yake, me yasa yau ya ƙara zuwa da salo ne? To shikenan, tunda kin ƙi magana, dama zan yi godiya ne na ranar nan, gaskiya na yaba sosai. Wannan daren memorable and remarkable ne a gurina. Allah shi zai saka miki saboda aibata kin da ƙanin mahaifinki ya yi. Ya faɗa ba tare da kunya ba kuma yana kallon ƙwayar idanunta. Juwairiya ta ɗago ta kalle shi ba tare da ta shirya ba, ta ji ta sakar mishi wani lallausan murmushi. Har dimple ɗinta suka lotsa, ta ruga da gudu ta shige ɗaki tare da rufe ƙofar. AM ya saki dariya don kunyarta tana matuƙar burge shi, matuƙar gaske, saboda yana son mace mai kunya. Juyawa ya zuwa waje jin shigowar motar Zainab. Ya saki duk wani wulaƙanci da yake son yi mata da tsanar da yake ji, zai more abinsa kafin zuwa ranar rabuwarsu. Saboda tsakani da Allah ya ji wani girmanta a ranshi tun ranar da ya mallake ta. Tsananin talaucin da take ciki bai saka ta zubar da mutuncin kanta ba. Ya ‘yan uwana mata, don Allah mu kama darajarmu, domin shi ne mutuncinki. Don Allah ‘yan mata, kada son abin duniya ko jinkirin aure ya sa ki zubar da mutunci. Don kina tunanin kin daɗe ba ki aure ba, ba za ki ba, ki tuna lokacinki ne bai yi ba, kuma duk daren daɗewa in dai kina raye za ki yi. Yayin da kika yi aure, wulaƙanci shi ne abin da za ki girba har ƙarshen rayuwarki. Kuma ‘yar uwa, da ki yi saurin aure ki fito, gara ki daɗe ba ki ba, ki daure har ki samu wanda zai kula da ke emotionally. Shawara ce. Juwairiya gado ta faɗa tare da ɗaukar fulo ta rufe fuskarta da shi. Me yasa yake min irin waɗannan kalamai ne? Wai dama ba shi da kunya haka? Kai, na rasa ganewa. Wallahi gabaki ɗaya ya canza, dariya fa ya yi min. Sai ta saki murmushi ta mirgina wani gefen tana jin wani irin nishaɗi a cikin zuciyarta. To ko ya fara so na ne? Da sauri ta kori wannan tunanin a cikin zuciyarta, amma kuma tana fatan hakan ta kasance. Da sai ta ce ta fi kowace mace sa'ar miji a duniya. Dan AM wuta ne gurin kyau da tsari. Washegari Juwaira tana kicin, abinci take haɗawa hankalinta kwance cikin jin daɗin abin da ya faru jiya tsakaninta da shi. Saboda kwana ta yi muryarsa na maimaita godiyar da ya mata. A hankali ya shigo ba tare da ta sani ba, don ta zage tana haɗa mishi abincin da zai ƙayatar da shi. Ji ta ya rungume ta ta baya ba tare da ta lura ya shigo ba. Wani irin ihu ta saki tare da matsawa gefe, sai kuma da ta lura shi ne ta ɗan saki murmushi. Kai, kina da matsala Juwaira. Yanzu da matar gidan nan na nan, me kike tunanin zai faru? Ke akan komai sai an ga gazawarki? Ta yi shiru kawai tana murmushi ba tare da ta ce komai ba. Dan ita bata san Zainab ɗin ta fita ba. Kawo min abinci, yunwa nake ji. Ya faɗa tare da saka hannun shi a daidai gurin dimple ɗinta ya fita. Binsa da kallo ta har ya ɓace wa ganinta, ta yi ajiyar zuciya sannan ta shirya masa abincin.
Bayan ta ajiye masa abincin, yana zaune da remote a hannunsa, ya ce ba tare da ya yi duba gare ta ba, "Amaryar wucin gadi, zo mu hira tunda matar so ba ta nan. Na lura kamar kina ciwon rashin magana ko?" Sai ta tsaya tana kallon shi da ya fuska kamar ba shi ya maganar ba. "Ki zauna mana, kika yi min tsaya ba sai ka ce wata soja." Nan ma zama tai bata ce mishi ƙala ba don ta lura so yake yi ta tanka. "Don Allah ina roƙonka abu ɗaya," ta ce yayin da idanunta suka fara zubar hawaye. Tsayawa yana kallon ta, zuwa can ya nisa ya ce da ita, "Ina jin ki, Juwairiya." A hankali ta yi ƙoƙarin saita muryarta ta fara magana cikin sanyi. Ka ce kar na saka soyayyarka a zuciyata. Ni ma ina roƙonka da ka daina ƙoƙarin kusanta kanka da ni. Mu tsaya daga iya sharaɗinmu. Saboda ina tsoron kar zuciyata ta kamu da sonka, duk da na san kai ɗin ba sa'an soyayya da ni ba ne. Ƙaddara ta haɗa mu. Ina jin tsoron ranar da zan tsinci kaina cikin soyayyarka, don na san ka yi min nisa na har abada. Amma soyayya ba ƙarya ba ce, kuma zuciya ba ta da ƙashi. AM, babu wata mace da za ta yi tozali da kai ba tare da ta faɗa cikin koginka ba. Jikinsa ya yi sanyi matuƙa ganin maganar da take yi daga cikin zuciyarta ta fito. "Juwaira, kin taɓa gani an yi zaman aure ba tare da haka ba? Duk auren da kika ga ya ginu, to hakan ne ya gina shi. Ba ni da nufin na cutar da ke, ki yarda da ni, ki yi ƙoƙarin yaƙar zuciyarki daga son jefa ki cikin wahalar da take son ta yi. Kafin na aure ki sai da muka yi sharaɗi babu so a cikin tsarinmu, don ba zan taɓa zama da ke na har abada ba a matsayin matata, kuma kar ki manta uban maƙudan kuɗin da na sa na auro ki." Ya numfasa yana kallon ta ganin kukan da take yi, hannunsa ya saka tare da tarar hawayen da yake zuba kamar an buɗe famfo. "Ki adana sauran hawayenki, akwai ranar da za ki buƙace su. Kar fa su ƙare. Na tabbata ranar da kika haifa min baby, in na baki abin da na yi niyya, Juwairiya, za ki nemi hawayenki ki rasa bayan kin ƙarar da su a kan banza. Dan ni ban ga abin kuka a nan ba. Ki tuna mahaifiyarki na cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Shin hakan bai saka ki a cikin farin ciki ba?" Ya tambaye ta idanunsa a kanta, hawaye suka ci gaba da zuba. Ganin ta ƙi magana sai ya miƙe ya fice daga gidan. Ba na tunanin akwai abin da za ka bani na yi farin ciki fiye da ka sa ni a cikin zuciyarka. AM, ka ƙi ka gane abu ne na zuciya, Allah ya jarabce ni da son ka tun kafin ka bijiro da manufarka a kaina. Na yi burin kar mu haɗu tun ranar da na yi tozali da kai a kundin rayuwata. Kuka take kamar wata zararriya, tana maganganu sosai, daga baya miƙewa ta yi bayan ta fahimci ya fice daga gidan, ta ci gaba da aikinta. A haka rayuwa take wucewa, AM yana more amaryar wucin gadi, duk da ya ƙosa su rabu, amma yana girmama lamarin Juwairiya a cikin zuciyarsa. Tun tana ɗari-ɗari da shi har ta saki da shi sosai, domin ya ba da duk wata ƙofa da zai saka ta saba da shi. Har ta kai ga AM yana waya da Juwairiya a ɓoye su sha hira, yana tambayar ta ko ya jefa ƙwallon shi a raga. Duk sanda ya mata wannan maganar hankalinta yakan tashi matuƙa. Ita gani take irin abubuwan da yake mata son ta yake yi. Juwairiya ta saba da AM, tana jin sa a ranta. Kullum sai sun haɗu da juna, ranar da Zainab take gida kuwa dole sai ya kira ta a waya sun yi hira, sannan ya ƙara saka ma Juwairiya son shi na mutuwa da na jin duk ranar da ya rabu da ita mutuwa za ta yi. Amma idan Zainab tana nan ko kallon Juwairiya baya yi. Har yau in zai yi maganar ta ko Zainab ta yi mishi, nunawa yake bai riƙe sunanta ba. Sai dai ya ce waccan ko wa take da suna. Tun Zainab na masa ƙorafi tana mata ƙorafin ta dinga cire hijabinta har ta gaji. Ta daina don ta fuskanci ko me za ta yi mata ba za ta daina ba. Kuma ina ruwanta tunda ta fahimci Juwairiya akwai tsafta da kula da kai. Juwairiya ta goge, ta waye, ta ƙara wani irin kyau, jikinta ya ciko ko'ina. Ita kanta mamakin yadda ta goge take yi, sai dai ko hoda ba ta sakawa bayan kwalli. Duk da Zainab ba ta hana ta ba. To ina ma take da lokacin kanta, daga aiki sai chat. Dan in dai ba ta gurin aiki tana riƙe da wayarta, ko magana take hankalinta na kan wayarta. Duk lokacin da Juwairiya ta samu tsarki sai ta samu lemon idan ta yi tsarki sai ta samu lemon tsami da ruwan gishiri ta sha.
Ita burinta ko a matsayin mai aiki za ta zauna, in dai yana nuna mata irin wannan soyayyar, za ta rayu da shi na har abada. Kimanin tsawon wata 7 AM yana jiran ya ji ta ce mishi tana da ciki, amma shiru kake ji. Malam ya ci shiru, har ya fara tunanin to ko shi ma baya haihuwa. Hankalinsa ya fara tashi sosai, ga shi AM har ya kasa daurewa. Ya tambayi Juwairiya, shi fa ya ƙosa. Lallaɓa shi take yi tana faɗa mishi Allah ne bai kawo ba, amma a ranta ta san abin da take yi. Yana zaune a falo zuciyarsa na tafarfasa da ya tabbatar Zainab ta ƙara tafiya ba tare da ta sanar mishi ba. Ya ji a ran shi tun da yana da Juwairiya zai ci gaba da haƙuri har zuwa sanda za su rabu. Amma duk da hakan dole ta ɗauki mataki, dole ya ɗauki mataki, saboda ya kamata ta sanar mishi ko da bai amince ba, ba wai ta kashe wayarta ta tafi ba. Wayar AK ya katse masa tunanin da yake, sai dai bai ɗauka ba, wayar ta katse ya bi. Amma ba network, sai aka ce wayar a kashe take. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin. Assalamu alaikum.